الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu aron rayuwa kawowa yau wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, wanda shine yammaci na 10 daidai ga watan biyu na musulunci, watan Safar. Hijira ta Annabi sallallahu tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 14 ga watan takwas na kalanda miladiya Annabi Isa ɗan Maryam 2024 in ya tabbata. Irin wannan lokaci wani lokaci ne wanda muke karatun fiqhu a wannan littafi mai albarka, Al-Fiqhul Muyassar wa Adillatihi min Al-Qur'ani was Sunna na Malam Abu Aziz. Kuma mun shawo tahiya, muna daidai shafi na 276, 276. Kuma kar a manta da silalan karatun kamar da gabata, muna magana ne dangane da rabuwa tsakanin mata da miji. Mun yi bayani lokacin da ya gabata, bayanin saki guda biyu, saki na sunna da saki na bid'a. Duka mun karanta su har muka shigo cikin fawa'idin muhimma. Fawa'idun muhimma, su ma fa'idoda guda hudun duka mun karanta su. Indai kana nan aka yi to ta ummul fa'ida. Yau sabon karatunmu shine namba ta huɗu, rabi'an. Ra'aitum, kowa ya gan shi? Kowa ya gan shi? Rabi'an min haythu raja'ati wa adamiha. Kashi na huɗu za a yi muna bayani dangane da saki wanda za a iya komowa ko kuma ba za a koma ba. Shine mala ya ce at-talaqu imma raja'iyyun wa imma ba'inun. Saki ko dai ya zama saki raja'i ko ya zama saki ba'ini, saki manisanci, wanta nisanta, dole ba sauran yin aure sai dai idan an yi wani auren can daban. Ba'ini, to shi ma ba'ini din ya kasu gida biyu. Amma dai yanzu abin da malam ya fara mana da shi shine sakin da za a iya dawowa a ci gaba da aure da kuma sakin da ba za a iya komawa ba. Wanda za a dawo a ci gaba da aure ko da kau matar ta cika idda, ko da matar ta cika idda, a iya dawowa a ci gaba da aure. Jama'a, wani saki ne wannan? Eh, yawwa, saki ɗaya, biyu. Ko da fa ta cika idda, ta riga ta cika idda, a iya dawowa a ci gaba da aure. Shine saki ɗaya ko saki biyu. Yawwa. To sakin da yake ba sauran aure a tsakani shine saki nawa? Saki uku. Na'am, to mu je karatun. Fa talaqur raja'iyyu, kaga saki wanda yake na kome, saki wanda a iya dawo da ita, huwa talaqul madkhul biha, shine sakin da an yi taki da ita, ita mata din, sakin da an yi taki da ita fi ghairi muqabalati malin, sakin ya gudana ba tare da karɓar wani abu ba na dukiya, karɓar wani abu ba na dukiya. Kamar me? Khul'i. Kina so ba ni kaza, ko naira 10 kace ta baka, in ta baka naira 10 shikenan. An gane?
Yawwa. Huwa talaqul madkhulu biha, sakin da an riga an yi taki da ita, ita matai. Kuma sakin ya zama ba tare da an karɓi wani abu ba gare ta na dukiya, cewa ba ni kaza mana, ba sakin kike so ba, to ki bani kaza. Walam yasbiqhu talaqun asalan, ya zama wani saki bai rigaya ba ga asali tun can da, wani saki bai gabata ba. Aw kana masbuqan bi talqatin wahidatin, ko kuma ya zama a'a, dama can an yi saki guda, an riga an mata saki guda, yanzu kuma sai wannan ya biyo baya, ya zama na nawa kenan? Ya zama na biyu. Har yanzu saki ne raja'i, a iya dawowa da ita. Limaza? Li qawlihi ta'ala, saboda Allah ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. At-talaqu marratan, saki kwara biyu ne, saki guda biyu ne. In an ce saki guda biyu ne, me ake nihi da wannan? Shikenan babu wani saki kuma in an ƙara? Tun an ce saki guda biyu ne, me ake nihi da shi? Yawwa, saki guda biyu ne, ma'ana sakin da ka iya dawowa da ita gidanka, amma in ya wuce biyu to ta nisance ka. Shine ma'ana at-talaqu marratan. Fa imsakun bi ma'rufin, ko dai ka riƙe yadda shari'a ta ce, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ka saki tare da kyautatawa, ihsani, ka sake ta tare da kyau. In ka ji baka iya riƙe ɗiyan mutane, kar ka tsaya ka cutar da ita, ba a san cuta. In ka san kai yanzu duniya ta kai maka inda za a raba ta biyu ma abin maka rabi duk kana so, kaga ba za ka iya ba kenan ko? To wallahi sake ta, ka sake ta kawai, shine zaman lafiya. Dan ba a son cutarwa, in ka cutar da ɗiyan wani, kai ma za a cutar da taka. Ina ba ta an gane. Yawwa, shine au tasrihun bi ihsan. Kuma in ka saki, idan ka saki, kar ka riƙa jiwata da miyagun kalamai, miyagun maganganu, mugunya shaida. Wane ya kai matan na ai watsatsa ce, ai ka ƙyale kawai, shegiyar kanta ce, ai lokaci kaza da ba a son haka. Ƙyale ta da Allah ta wanda ya yi ta, ƙyale ta, ta je ta ji da kanta. Yawwa, asalan ma Allah cewa ya ka kyautata mata, ka sake ta, maimakon ta je ta yi idda cikin wahala kayan ta samu miji, to sai ka ba ta wata 'yan miliyan 5 wanda za ta je ta jajali kafin ta cika idda. Kaga za ta ɗan warware ko ɗan sha shayi, sadda wani zai zo kuma ta warware gaba ɗaya, to kaga tana dai da abin hannunta. To abin da ake buƙata kenan. Ina fata an gane jama'a, ihsan kenan. Wal mutallaqatu talaqan raj'iyyan zawjatun ma damat fi iddatiha. Wal mutallaqatu, kaga matar da aka saki, talaqan raj'iyyan, saki wanda a iya dawo da ita, saki ɗaya ko saki biyu, shine sakin da ake iya dawo da mace. Zaujatun, to har yanzu tana nan matsayin matakka, tana nan matsayin matakka, an gane? Ma damat fi iddatiha, matuƙar tana nan cikin iddata. Jama'a mun gane? To yanzu bayan kawo wata tambaya. Mutum yana da mata huɗu, mutum yana da mata huɗu, sai ya samu saɓani da guda ɗaya, sai ya sake ta. Ya sake ta da sati guda, sati na biyu sai aka ƙullo mashi aure. Yaya? Yanzu mata nawa gare shi? Yawwa, na fata za a gane. Yawwa, an gane bayanin nan ko? Yawwa. Wal mutallaqatu talaqan raja'iyyan, duk mata da aka saki sakin da a iya dawo da ita, zaujatun, tana nan matsayin mata ga wanda ya sake ta, Ma damat fi iddatiha, matuƙar tana nan cikin iddata. To in ta cika idda kuma fa, shikenan, yana da dama a kullo mai aure ranar da ta cika idda, kawai a ɗauro mai wani auren. Amma matuƙar bata cika idda ba, ba dama, sai ya saurara. Ai bai sani ba, la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amran, bai sani ba ai, tunda da ya raja'i ne. Inda ba'ini ne, saki mukammilun salasa, to ran da ya sake ta ma ana iya ɗauro mai wani auren, dan ba sauran aure tare da ita. Ina fata an gane. Yawwa, sai mi gaba. Wali zawjiha haqqu muraja'atuha, na ga mijinta shi adda haƙƙin dawo da ita, mijinta shi adda haƙƙin dawo da ita. Jama'a mun gane? Ba babanka ba, ba mamakka ba, baba bai dawo maka da matakka, mama ba ta dawo maka da matakka, kamar yadda ba su sakinta. Ina fata an gane. Amma kai kai ne za ka dawo da abunka da kanka. Don haka wali zaujiha haqqu muraja'atuha, haƙƙin dawo da ita gidanta yana ga mai gidanta, mijinta. Fi ayyi waqatin sha'a, a kowane lokaci ya ga dama zai iya dawo da ita. Ma damat fil idda, matuƙar tana nan cikin idda. In ta kammala idda kuma shikenan ta hita, ta hita daga cikin hurumin shi. Kama taqaddama, kamar yadda zancen ya riga ya gabata. Qala ta'ala, Allah yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun wa la yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Sharadi ne in shar'iyya, in aradu islahan. Zamu ji shi. Allah yake cewa lil mutallaqatu, kaga matar da aka saki, yatarabbasna, ko matan da aka saki, yatarabbasna, za su zauna, bi anfusihinna, da kansu, thalathata qurun, jini uku. Ba wata uku aka ce ba, jini uku. Ta yiwu cikin wata 2 ta yi jini uku ta gama, kawai sai ta yi aure. Amma al'adar mu ta arewa mun saba in an saki mace sai ta yi wata 3. Ba sharaɗi ba ne. Salasata ƙuru'in alƙur'ani ya ce jini uku. Mace kawai a iya samun matar da wata 1 da rabi ma ta yi jini uku kuma lahiya launi. Yawwa. Wala yahillu lahunna, su matan bai halatta ba gare su, an yakatumna, su ɓoye, ma abin nan da Allahu Allah khalaqa ya halitta, fi arhamihin, cikin mahaifarsu, bai halatta ba su ɓoye. Ka san wata mata tana iya ɓoye tana da ciki amma ta nuna ba ta da ciki. To ba halacci cikin wannan, ya haramta ta yi haka nan. Amma Allah ya ce in kunna, in hasu matan nan, yuminna billahi, sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. In sun yi imani da Allah da ranar lahira, to ba su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu. Suna da ciki su ce ba su da ciki, haramun ne suka aikata. To karatun da muke yi waccan duk riba ƙafa ce abin da muka karantu. Ga daidai gabar da muke magana, ba muraja'a ake, raja'a ake magana ba. To wa bu'ulatuhunna, mazansu na farko, mazan nan nasu na farko, ko mijinta da ya sake ta, a hakku shine mafi cancanta, bi raddihinna, da ya dawo da ita ɗakinta, fi zalika, cikin wancan sakin da ya raja'i, ba ba'ini ba, cikin sakin da ya raja'i, shi adda haƙi ya dawo da ita a cikin wannan sakin da ya, amma da sharaɗi in aradu islaha, in har yana nihin zai gyara, in yana nihin gyara a tsakanin shi da ita. In yana nihin cutarwa fa, Idan har yana nihin cutarwa, ko ya ce ya dawo da ita, da baban da mama su hana. Ita ma mata ta ce ban dawo, ban komawa, ba ta da laihi, ba ta da laihi, ta ce ba ta komawa. Amma har yanzu auren da nan kulle, tunda da ya ce ya maida ko yana nan kulle, to sai dai a bi wata hanya. Eh, sai dai a bi wata hanya. Wa alaikum salam.
Za ka da wani lokaci idan an yi saki, mafi akasari wani lokaci ana cutar da ya mace. Har zai bayyana cewa iyayen sun san ana cutar da ita. Wani lokaci an makwatawa da suna shigowa cikin zamantakewa idan mijin kila yana dukan ta ko wani abu.
Cutarwar ta yi yawa.
Sai ya zo ya dawo da ita.
Bayan ya sake ta kuma sai ya so ya dawo da ita. Wani ma har sai ta kusa cika idda sai ya ce ya dawo da ita saboda mugunta. Wannan zuwa ake gaban alƙali. Idan alƙali ya fahimci akwai cutarwa, aka kawo shaidu, alƙali zai raba auren da kanshi, kuma bai isa ya ce ya dawo da ita ba. Idan alƙali ya sa hannu ya raba, shi kenan, ba magana cewa raja'a, ya dawo da ita, ya wane shi, shi kenan an gama. Don haka idan aure akwai cutarwa, ga abin da Allah ya ce: in aradu islahan, in suna nufin kyautatawa. In kau babu kyautatawa a tsakani, suna yin cutarwa, to a raba kawai. Ko ya ce ya mayar da ita, a hana ta komawa, a hana mata koma, tunda an fahimci akwai cutarwa, to a hana ta koma. Sai a yaya? Sai a je wajen alkali a kira shi ya zo ya ba ta takarda ya sake ta a gaban alkali. In kuma ya ƙi saki, alkali ya fahimci haka, ya hukunta shi kuma ya sake ta, shi alkalin. Wannan duk tsari ne daga Allah. Na'am.
Akwai tambaya.
Na'am.
Can gabar da muka faro. Fi gairin muqabalati mal.
Fi gairi muqabalati malin, ba tare da hul'i ne ya mata ba.
Kulli yana dace auren ne baki.
In yi mata hul'i, ya ce ki bani kaza, in kika bani kaza, shikenan ya zama saki gare ki. Barrai da gaske. Hul'i yana dace aure, yana dace aure.
Ba koma.
Ya yi mata hul'i, ai ba magana komawa.
In ya maido abin da aka bashi.
Eh?
In ya maido abin da aka bashi.
Ya maido?
Abin da aka bashi.
A'a, ai shari'a ce daga Allah. Ai shari'a ce daga Allah. Magana ya maido kuma ta sake karɓa kuma ta koma gidan shi, ai bai taso ba. In dai ya ce ki bani kaza in sake ki, nawa kake son in baka ka sake ni? Ina son ki bani 30,000. Sai ta kirgo 30,000, sai ta miƙa mashi. Shi kenan, babu aure tsakaninsu. Ba kuma dama ya ce eh, na mai da ke.
Sai ta yi wani auren.
Sai ta je ta yi wani aure. Sai ta je ta yi wani aure. Har wasu malamai suke cewa ai ko ta yi wani aure, ba sauran aure tsakanin shi da ita, ko ta je ta yi wani aure.
To biyu malam, sai tambaya ta biyu.
Eh.
Idan mutum ya ce to na maido, kuma ba da niyyar cutarwa ba.
Yawwa.
Yawwa, to ita kuma sai ta ce ba ta koma.
Eh.
To nan
Ya ce ya maida ba da niyyar ya cutar da ita ba, ita kuma sai ta kahe ta ce ba za ta koma ba. To a nan wurin sai manya su shiga, in sun ga akwai kyautatawa a tsakani, ba don ya cutar da ita ba ya haka, to sai su tilasta mata ta koma, in tana son ta koma ɗin. In ba ta son ta koma, in suka tilasta ta ta koma, to akwai illa, tana iya fafare shi da wuƙa. To a ƙyale ta kawai, a lallashe shi ya sake ta, a ƙyale.
Ko kuma ta biya shi.
Eh?
Ko kuma ta biya shi.
Ko kuma ta biya shi, ta mai hul'i ba? Duk ɗaya, duk ɗaya. Yawwa. Alaikum salam.
Baba ya sake shi na ga an fitar da shi haka misali.
Shiwa mijin
Shi da ya aure.
Da ya aure, shi ɗan da ya auro mata.
Da iyayen wannan amarya da abin da suka haɗa shi da suka yi bakin bakari ba ya tsoron uwar gida, ba ya tsoron uwa.
To.
Kuma kai ya zama
To.
Shi ne an yi a bayan kima shi ne bai ya saki amarya.
Mata mai shige-shige kenan. Ya auro mata mai shige-shige.
Ta je wajen wancan boka, ta je wajen wancan boka, har ta samu ta sihurce mijin. Sai ya watsi da waccan da take gida, ya watsi da ita. To sai uwaye suka matsa mashi ya sake ta. Saboda su uwayen sun ga abin da suka gani. Eh. Sai uban ya ce ya sake ta? A'a. Na magana uba ya saki. Ya dai lallaɓe shi ya saki matar shi. Amma magana uba ya sakan maɗa mata ba yiwuwa, sai dai ce kai zo zauna, an shi biro, ga takarda, rubuta ma wance saki uku ko kuma ni da kai har abada. Eh? Eh, bai cikin hayyacin nashi. Ai su sun fahimci bai cikin hayyacin shi, to su zace alaƙai. In suka raba ta tahi can wani wuri ta yi. Ai shikenan an huta. Yau ya rubuta sakin ya kuma ɗauka shi mijin ya je ya ba matai. Shikenan. Duk inda kaga aure yayi zafi aka ce matar ta sihurce mijin, to akwai igiyoyin auren tsakani. Amma in dai auren ya riga ya dace, ai shikenan duk sihirin ta an gama da shi. Duk sihirin an yi maganin shi kenan. Alaikum salam.
Shi hulɗin yana iya kasancewa tsakanin mace da namiji ko kuma tsakanin mata da mijinta ko kuma sai alƙali ya shiga tsakani?
Shi hul'i yana iya tsayawa, yana iya zamowa tsakanin mata da miji ko sai gaban alƙali. Hul'i gaban alƙali ake yin hul'i. Gaban alƙali ake yin hul'i. Ba ni da ke ba kawai, ko da mun yi ni da ke to sai alƙali ya shaida cewa lallai an yi kaza. Hul'i kenan. Wa alaikum salam.
Wani irin wannan sakin da za a tilasta mutum ya yi ba san rasa waya abin yake.
Saki ne sosai, saki ne, saki ne sosai, amma da sharaɗin an ga akwai cutarwa, rayuwa tana bisa garari, to sai a tilasta shi ko bai yi niyyar sakin ba, a tilasta don a tsamo rayuwar shi daga halaka.
Kan kala na ga wani irin wannan, amma shi ba wai don akwai cutarwa ba ne, kawai matsala ce tsakanin iyayen.
Da matai.
A da babansa da baban yarinyar ne.
To fa, irin gaban nan ta mutanen da. Eh.
Irin wannan rikici ne kawai ya sa ya ce sai ya saki yarinya.
Sai ya saki yarinye. To wannan in akwai wata hanya da zai biyo don a lallashi uban to ya bi, in kuma babu ita, babu hanya da zai bi, dole uban ya ce dole sai ya sake, duk son da yake mata ya sake ta kawai dan hankalin uban shi ya kwanta. Eh, ai uba, uwa, wallahi ba a wasa da su, ba a wargi da su jama'a. Duk abin da kake, komin kake son abun, idan suka tilasta maka cewa ba sa son ka da wannan abu, kuma ba wai ka saba ma Allah ba ne idan ka yi shi, to ka yi shi kawai, ka yi shi kawai. Saban Allah za su umarce ka, Allah ya ce kakka yi. To amma matarka da kake so ka aura ko ka aura, kana son ka zauna da abunka, amma suka koma gehe suka ce lallai yanayin zamana da wance ko yanayin zamana da ubanta ko uwarta ba sa kallo na da kima, kuma ɗiyarsu ce ɗana yake aure, yana kula da ita yadda ya kamata, to sakatta. In baka sake ta ba to ba ni ba ka, ba ruwa. To kai kana yadda ubanka ya ce ma ba ni ba ka? Kana yadda? Wallahi ba za ka yadda ba. Ba ka yadda baba ya ce ba ni ba ka. Yi ƙoƙari kawai ka sake ta. Allah zai baka wadda ta fita komai inda kai mashi biyayya. Na'am. Mu je gaba? Bima takunu raja'a, da menene saki na kome yake kasancewa? Da mi yake kasancewa? An san saki na kome ko? Takunu raja'atu bil qawli, raja'a tana kasancewa da magana. Da magana ake yin raja'a. Fa in qala laha, idan kai mai gida ka ce wa matarka da ka saki, raja'atuki, Ke wance na dawo da ke, shikenan an gama, raja'a kenan. Aw radattuki, ko na mai da ke wance. Aw amsaktuki, ko kuma ke wance na ci gaba da riƙe ki, shikenan an gama. Aw ma yaqumu bi ma'anaha, ko abin da zai zama yana da ma'anar wa'annan kalaman da aka waɗi guda uku. Duk wanda ka waɗi yayi. Ila wani yare gare ku can wurin wanda yake nuna cewa eh, matarka taka ce, to shikenan. Kamar ka ce, an ce wai wance wane ya kuke da wance ne, bayan ka sake ta sai ka ce ai matata tauce, matata ce, ke wance ke ho matata ce, shikenan ya zama raja'a. Ai duka magana ce ko? Yawa. Faqad raja'aha, tabbas ya dawo da ita kenan in ya wada wannan kalamai din. Wa takunu bil fi'li, hakanan raja'a tana zamowa da aiki, da yin aiki, kazalik kama haka. Fa in lamasaha, matakka ta yi kwalliya ta zauna bakin ƙofa, ka dawo za ka shige cikin gida wajen matanka sai ka ganta, ka je ka tarar da matanka kamar yadda kwankanwa, ita ka wannan da ka saki ta ci ado ta tantare. Kahin ka wuce sai ka ɗan shahe ta haka, sai ka sa hannu sai ka ɗan share ta, ka ɗan shahe ta, ko ka taɓa huskarta ko ka taɓa wani ɓangare na jikinta, wannan ma na iya zama raja'a. Au qabbalaha, ko kuma ka rungume ta, ka sumbance ta, faqad raja'aha, to tabbas ka maida ta kenan, ta koma matsayin matarka. Jama'a muna ganewa? Ko kai mata wani abu wanda zai nuna cewa a ana nan ka sake ta kwana biyu, kwana uku, sati guda ba ruwanka da ita, ko magana ba ka yi mata, kuma ko komi ba ka bata, sai dai ta je ta ɗabi shinkafa ta je ta gyara, ta je ta dafa ɗakinta ita kaɗai. Ran nan da kayo cefa ne, maimakon ka kai ma waccan da take da aure, da kayo gungumen cefa ne sai ka kawo sai ka aje mata kowar ɗaki. Hajiya da Allah ga cefa nan, tashi ki mana abinci, tashi ki mana abinci. Yaya? Ai ta kanta ta sa abin da kenan ko ta koma. Yawwa. Haza mala yace to kaga wannan wa talaqur raja'i, saki na kome, yanqusu adadu dalaqati, saki na kome yana tauye adadin igiyoyi na saki da suke ga hannunka. Ila ba za a gane ba sai an je gaba. Allati yamlikuha ar-rajul, igiyoyin da shi mai gida ya mallaka ala zaujatihi ga matar shi. Masalan, fa in kanat dalqatul ula, idan saki ya zamanto saki ɗaya, jama'a gane, sakin da kai mata ya zama saki ɗaya, uhtusibat, sai a ƙirga wannan saki din. An gane ko? Wa baqiyatun wa shine kuwa wa baqiyat lahu dalaqatani, ya rage gare shi sauran saki nawa? Biyu. In yi mata saki guda, to yanzu ya rage saura saki biyu, igiya biyu tsakanin shi da ita, ita ta rage. Wa in kanat thaniya, in kau kayi mata saki biyu ne, uhtusibat, za a ƙirga wannan sakin guda biyu suna nan ajiye. Wa baqiyat lahu talqatun wahidatun, ya rage mashi saura saki guda ɗaya tal, igiya ɗaya tal ta rage. Jama'a mun gane shi ko? Bal malaci a tsaya kaji, law turikat hattan qadat iddatuha min ghairi muraja'atin, da kai da ka sake ta ɗin nan saki ɗaya ko saki biyu, sai ka ƙyale ta baka dawo da ita ba, hattan qadat iddatuha, har iddata ta ƙare gaba ɗaya, min ghairi muraja'atin, ba tare da ka dawo da ita ba, wa tazawwajat, kuma sai ta je ta auri Zaujan akhar, wani mijin can daban. Jama'a, ana bin karatun kuwa? Summa adat ila zawjiha al-ula, ta auri miji na biyu. Saki nawa kai mata? Saki biyu ko saki ɗaya. Baka dawo da ita ba har sai da idda ta ƙare, da ma idda ta ƙare har sai da ta je ta auri wani miji can daban. An gane? Sun ma'adat, da ta gaba zuwa gaba, wancan da ta aura yanzu bai fa kai mata inda take buƙata, baya mata abubuwan da take buƙata. An gane? Ai balla auren za ta yi ko? Sai ta balla auren nan, ta balla auren nan ila zawjihal awwal, sai ta ce za ta koma ma mijinta na farko. An gane? Adat ilaihi, sai ta dawo mashi. Adat ilaihi, a ta dawo ga mijinta ne bima baqiya, da abin da ya rage min adadi talaqati, na sauran saki. Da can saki ɗaya ya mata, da ya mata saki ɗayan nan sai ki dawo da ita har ta cika idda, ta je ta yi aure, ta yi wani auren. To wannan auren da ta yi sai ta ga bai yi mata ba, don haka za ta koma wajen mijinta na farko. Sai ta kashe wannan aure, sai ta dawo gare ka, kai kuma sai kuka shirya, sai ka sake aure ta da sabon sadaki da sabon auren aure. Shikenan sai ta koma gidanka. Yanzu saki nawa ya rage tsakanin kai da ita? Saki biyu. Don da can ɗaya kai mata, yanzu saki biyu ya rage. An gane? Don wancan auren da ta yi bai goge wannan sakin, sakin yana nan, yana nan aji. Yanzu tsakaninka da ita saura saki biyu, tunda can da ɗaya kai mata. In kuma can da biyu kai mata, ta je ta yi wancan auren, yanzu ta dawo wurinka, to yanzu saura saki guda ke tsakaninka da ita. Wannan tambaya ana shan yinta. Daga yau mun kammala da wannan tambaya ɗin, mun gama da ita. Yawwa. Sai menene gaba? Wala yahdumu zawju athani ma waqa'a min at-talaqi. Wancan mijin na biyu baya rusa wancan sakin da aka yi na can farko. An gane? Bai share wannan sakin da aka yi, yana nan ajiye, an ajiye shi. Yawwa. Jama'a, daidai gaban nan an fahimci kawai abin da aka ce jama'a? Ba a fahimta ba ko? Yawwa. Dan wajen yana da ɗan sarƙaƙƙiya. Kana da mata sai ka sake ta saki biyu, kaga kana da dama ka dawo da ita ko? Inda za ka ce ka dawo da ita bata cika idda ba, sai ka ce ka maida ta ɗakinta, ba ta koma ba? Saura saki nawa tsakaninka da ita? Saura ɗaya ko? To sai baka dawo da ita ba. Tunda baka dawo da ita ba, kaga za ta cika idda ta je ta yi wani aure kenan ko? To ta je har ta yi wani aure ɗin, da ta yi auren sai ta ga ba daɗi inda ta je, sai ta kashe auren. Yanzu ta kashe aure, dawowa za ta yi gidanka. Sai kuka shirya aka ɗaura aure, ka biya ta sadaki, sai ta dawo gidanka. Yanzu sauran sakin ka tsakaninka da ita nawa? A ina magana sabon lale. Na magana sa dama shine magana da ake yi ai. Eh? Shine magana da ake yi ai. Ba magana sabon lale ko alama. Yanzu wancan sakin guda biyu suna nan ba gara ba zago. Suna nan ba gara ba zago. Yawwa. Dan waje yana da ɗan wahalar fahimta. Yawwa. Da haka yanzu saura saki guda ya rage tsakaninka da wani abu ya samu, duk da sabon aure ne kai nata, da wani abu ya samu kai mata saki guda, shikenan ta nisance ka kuma. Ta nisance ka kuma. Sai ta sake wani aure can daban kai da ita. Eh? Saki uku? A saki uku in ta je ta yi wani aure ai tana da dama ta dawo kuma shikenan. Shikenan yanzu sabon lala kenan. Yawa, sabon lala kenan. Yawwa, in saki uku ne, ai na magana kan saki biyu ko ɗaya. Na'am. Yawwa, mun gama da wannan ko?
Amma talaqul ba'inu, amma kaga saki manisanci, saki mai raba mata da miji, shi za a yi muna bayani yanzu. Wancan saki raja'i aka yi muna bayani kan shi, kuma mun ji ƙa'idojin shi. Saki ba'ini fa huwa shine at-talaqul mukammilu lit-thalath, shine sakin da za a cika ya zama uku. Ba'ini kenan, ma'ana ba'ini manisanci, wanda ya nisanta matar da mijinta. Wa talaqu qabla ad-dukhul, hakanan saki kahin a haɗu, saki kahin dukhuli. Hal ta'rifuna ma'anar dukhul? Ad-dukhul huwa an-nikah, aqada an-nikah, walakin ma wasala ad-dukhul. An riga an ƙulla aure, amma dukhuli bai samu ba, amma an riga an ɗaura aure. An gane ko? To tunda dukhuli bai samu ba, duk da haka sai mijin sai ya saki. Saki ne ba'in. An gane? A lura da abin da ake karatu. Amma talaqul ba'in, amma kaga saki wanda ke nisanta mata da miji, fa huwa shine at-talaqul mukammilu lit-thalath, shine sakin da za a cika ya zama uku. Wannan ya nisanta tsakanin mata da miji. Haka nan sai aka kawo wawul adafi, aka ce wa talaqu qabla ad-dukhuli, da kuma saki kafin taki, saki kafin mu'amala aure. Fahimtum bihi? Akwai na uku, wa talaqu ala malin, da saki na amsa kuɗi. Yawwa, saki na amsa kuɗi shi ma ba'ini ne. Jama'a, mun gane shi? Wa adaqat qawanin ahwal, wato ana kuntata tsare-tsaren halaye nami na ashakhasiyya, na mitintaka, halayen mitintaka. Shi saki na ba'ini, idan miji ya saki matar shi saki ba'ini, sai yayi da na sani, ita ma sai ta yi da na sani. Don haka yana kuntata halayen mitintaka na ɗan adam. Za ka ji zuciyarka ba daɗi, musamman idan akwai 'ya'ya a tsakani. Za ka ji ba daɗi, ita ma haka nan za ta ji ba daɗi. Anna mimma yalhaqu talaqul ba'in at-talaqu bi sababi aibi zawji. Anna, tabbas, mimma yalhaqu talaq, na daga cikin abin da ake riskawa cikin saki wanda yake nisanta tsakanin mata da miji, shine at-talaqul ba'in, saki wanda yake nisanta tsakanin mata da miji ko, shine at-talaqu, yin saki, bi sababi aibi zawji, dalilin ayi saki. Dalilin me yasa aka yi sakin? Saboda mijin bai da lafiya, yana da cuta, yana da wani rashin lafiya, sai aka yi saki dalilin haka nan. Shi ma yana cikin saki ba'ini. Jama'a, an gane? Akwai mazajen da ba su da lafiyar da za su iya riƙe matan ta hanyar mu'amala aure, kuma sai su yi auren. To yayin da aka gano suna da wannan cutai, aka yi ƙoƙarin gyarawa, sai ya zama saki ba'ini kawai. Sai ya zama saki ba'ini. Na biyu, aw bi sababi ghaibatin ghaibatihi, ko kuma ayi saki dalilin ghaibatihi, mijin ya tafi, ba a san ma inda yake ba, ba a san inda yake ba, shi ma yana cikin saki ba'in. Au habsihi, ko kuma akwai wani abu da ya aikata aka danƙe shi. Aw li dararin, ko kuma saki an yi shi ne dalilin cutarwa, yana azabtar da ita, yana isa ma saki ba'in. Nan da aka kawo aw bi hafsihi, sai ya tuna mani wata baiwa Allah, ila da yawa an ganta a bidiya.
Baiwa Allah da 'yan yaranta kaman ko su huɗu ne na gani, ko dai su huɗu ko su biyar. Dussa, wannan dussa ita ce ta daka, ta gyara, ta kwaɓa, ta yi tuwo da ita, ɗan tuwon ɗan cikin wani ɗan faranti shine take ɗan ɗiba ta sanya ma 'ya'yan, da miya ta kuka, miya tsanwa shar, miyar kuka ta zuzzuba masu. Ana mata tambaya, ta ce, "Eh, wallahi mijina macuci ne, baya kula da ni. Yanzu kuma ga ina da ciki. Na gaya ma 'yan uwan shi, na gaya musu, na gaya musu cewa wannan bawan Allah ɗan 419 ne, macuci ne, ɗan damfara ne, amma suna ganin sharri nake mashi. Bai daɗe da dawowa daga gidan yari ba, su ma ga su ya gunguma masu damfara ɗin, sannan suka gasgata abin da nake gaya musu. To da yake ‘yan uwa ne, aka shirya aka daidaita. To yanzu haka yana can yayi damfara, an kame shi, an kai shi gidan yari. Eh, yanzu gani ya banni, dama can baya kulawa da ni, baya kula, nayi nayi a raba mu, baya kula da ni." Wallahi mata gwanin ban tausayi, gwanin bai tausayi. Ana buƙata a taimaka mata ne. Shi ne sa aka sa bidiyon ta a intanet. To wannan baiwa Allah, abubuwan da take faɗi ba daɗi game da mijinta, baya kula da ita ko alama. To yanzu an kame shi, an je an kurkuku. Wa zai ba ci gaba da ba su abinci? Shi dama baya ba su abinci, da ƙyar take nemo abincin. To kuma gashi an ta ƙara tsayi, ba shi kenan ba? Aw li dararin, ko dan cutarwa. In aka raba aure dan cutarwa, shi ma na cikin sakin ba'in. Duk ana riskar da waɗannan sakukuwa cikin saki wanda yake ba'ini. Jama'a, mun gane? To, za mu shiga cikin kashe-kashen saki ba'ini.
Malam, wannan misalu gaibi ɗin nan.
Gaibatihi ko? Eh.
Wani ya ce da aka yi civil
Eh.
Sai wani ya tafi soja.
Eh.
Sun ba labarin shi.
Ba labarin shi.
Sai aka raba.
Eh. Sai ta je ta auri wani.
Ta auri wani. Kawai ran nan sun je unguwa.
Eh.
Sai kawai aka ji ana ta unguwa ta ruɗe ya.
Wane ya dawo?
Eh, wani ya dawo, sai ta leko.
Eh.
Sai ta gan shi.
Eh.
Ai kawai sai ta ce a gaya mijinta, mijinta ya dawo.
To ai dama haka hukuncin yake. Dama haka hukuncin yake. Haka nan hukuncin yake. Wancan aure
Kawai shi kenan.
Ya an yi faskin shi, ya buɗe kawai. Sai ta koma ga mijinta na farko. Haka hukunci yake. Eh. In tana da ta haihi ɗanta, ai ba shege ba ne. Lahiya lau da uban shi. Eh? Wannan ɗan na wancan ne. Wancan dai wanda na biyu. Eh. Nashi ne. Eh? Ya koma can gida, ita ta koma ga mijinta. Eh, ta koma ga mijinta. Kowa ya wajen shi. Ka yaro je gidan ubanka. Ni zan je gidan mijina. Eh, shikenan. Shikenan. Aqsamuhu, kashe-kashen saki ba'ini. Mu kai shi kuwa? Za mu kai shi? Ba za mu kai shi ba. Ba za mu kai shi ba. Ne ya kamata a fara. Yanzu dai mun ji ba'ini yana duk cikin saki mai nisanta tsakanin mata da miji, amma za a zo a tsame cikin waɗanda muka faɗi ɗin a tsame a ce wato ba'ini ne amma bainunatun sughra, akwai kuma ba'inun bainunatun kubra, wanda yake saki mai nisanta tsakanin mata da miji amma nisantawa ƙaraman nisantawa, da kuma wanda yake mai nisantawa babban nisantawa. Sai a ware muna nan za ka gano cewa e shi miji idan aka yi saki dan ya tahi ba a san inda yake ba, to in ya dawo matar shi za ta koma ɗakinta in tana so. In tana so, in kuma ba ta so to she ta ci gaba da zama inda take. In shi kenan babu, sai ta zaɓa, sai ta darje.
Daga wane ne yahi abin duniya? Da yanzu abin duniya ake kallo. Wa yahi abin duniya? Shi za ta kalla. To ina ga mu dakata nan wurin, sai lokaci na gaba insha Allah sai mu ci gaba. Allah ta'ala ya amfane mu da abin da muka karanta daidai, wanda muka bata don rashin ilimi ko rashin fahimta, ya Allah kai mu na gafara, ka sanya ya zama dalilin shiga mu aljanna ranar kiyama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.